ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini. Yau muna 2 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 12 ga watan 2 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na tara, daidai ne? Darasinmu na tara a cikin littafin As-Sihru, wato sihiri, hatsarinsa, hanyoyin kare kai daga gare shi da kuma hanyoyin warware shi, na babban malami Ad-Daktur Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, ɗaya daga cikin manyan limamai kuma masu huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, darasi ne ke zuwa daga nan Al-Faruq Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Za mu tashi farkon shafi na 27 ne a inda na sanya alama. Ina fatan na kuma haka daidai nake tafiya. Na'am. Malam yema shafin take da haƙiƙatu sahir, haƙiƙanin mai sihiri. Wane ne shi? Kaman ki ce haka. An gane ko? Wane ne ɗan sihiri, mai sihiri? Mu kun san a Hausa mun faɗa mutane wani ɗan duba da mai ba da ƙulumboto da mai kaza, duka mai sihiri boka muke ce masa. To wannan asahir ɗin ya shafi dukkanin waɗannan da ake nufi, domin abin da ake nufi da sihiri shine wani abin da aka yi shi, shi ya ɓoyi abin amma tasirin shi ya bayyana. Da za a ce kamo sihirin ki miƙo shi, ba za ki gan shi ba, kamar yadda ba za a ce miki kamo iska mu gan shi ba, amma kuma in akwai iska kin san akwai shi, in akwai zafi kin san akwai zafi, in akwai sanyi kin san akwai sanyi. To shi ma sihiri haka yake, shi a haƙiƙanin shi ya ɓoyu amma tasirinsa yana bayyana. To shi wanda ke irin wannan muguwar ɗabi'a wane ne shi? Yana da kyau a san shi. Malam ya ce as-sahiru abkhathun nasi nafsan. Mai sihiri shine wanda abkhathun nasi nafsan, ya fi kowa a cikin mutane mummunar zuciya. Babu mutum mai mummunar zuciya a cikin mutane kamar mutumin da yake sihiri, domin yufarriqu bainal mar'i wa zawji, yana raba ma'aurata a tsakaninsu, yana raba ɗa da uba wanda Allah ya ɗinke tsakaninsu, sannan kuma yakan ma yi kisa, yakan sa a yanko gaban ɗan adam da makamantansu. Allah kai mana tsari. Wa arda'uhum taba'an, sannan kuma ya fi su mafi munin lalacewansu, shine mafi munin lalacewa a wurin ɗabi'a. Duk cikin mutane babu mai mummunar ɗabi'a lalatacciya kamar mutumin da yake mene, yake sihiri, domin daga cikin abin da yake yi akwai shirka. Duk wanda zai ma Allah shirka, wannan ya kai makura wurin lalacewa. Allah da ya samar da kai daga rashi, ya kasha iskansa, ka ci abincin shi, ka zauna a doron ƙasan shi, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, sannan kuma ka zo ka haɗa shi da wani a ce abin da yake haƙƙinsa ne. Kai ka san dole Allah ya fushi da mai wannan ɗabi'a. Wa adalluhum amalan, sannan kuma mai sihiri shi yafi kowa a cikin mutane ƙasƙanci na aiki, shine ke aiki mafi ƙasƙancin aiki, domin aikinsa yana kaiwa ga shirka, wanda ya shirka ko wulaƙanta yake yi. Allah ya tsare mu. Wa azlamuhum qalban, ya fi su kuma duhu ko kuma zalunci irin na zuci, ya fi su duhun zuciya. Zaka ji duk wanda zai ce a je a ɗibo ruwan wankan gawa, to kai ka san zuciyarsa ta riga ta mutu. Saboda mene? Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba ma wankan gawan ba, zuwa makabarta kadai ya faɗa mana yana ƙara imani. To amma shi abin da ke ƙara imanin, saboda zuciyar ta kife ta lalace, shi da shi yake amfani ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, na kasance a farkon musulunci ina hana ku ziyartan kaburbura, fazuruha, amma daga yanzu ku rinka ziyartan kabari, fa innaha tudhakkirukumul akhirah, Don tana tunasar da ku gidan lahira. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu a wannan hadisin mu je makabarta don zuciyar mu ta laushi. To amma shi mai bokanci kuma, da inda ake laulasa zuciya, a nan ma zuciyarsa take kekeshewa. Zai ce a tona kabari, a ciro kaza, a yanko kaza na mamaci, duk suna yi. Shi yasa da aka sa masu gadi da fitullu yanzu a makabartu. In ka je garuruwa da dama za ka gani duk makabartan da kaga an gyara an sa fitilla, da za ka yi tambaya za ka ji an samu wani mummunan labari wanda ya janyo dole aka yi karo-karo aka yi irin wannan. An gane ko? Akwai makabartan da na sani a nan garin Kaduna, katanganta na da tsayi. Na zo wucewa sai na ga an rage shi ya koma kos huɗu, an sauke ta ƙasa, ana hangen cikin makabarta. Sai na ce, ya kuma ana zaune an rusha ba? Ka ce malam kai shiru kawai. Abun da ake yi ne yasa dole aka ɗauki mai gadi, aka sassabe katangan yadda in mutane kowa zai wuce yana ganin me ake gani a cikin makabarta. Kuma wallahi tallahi unguwa ce wanda kusan kashi 99.9 duk musulmi ne a unguwar. Duk musulmi ne, ba arna ba. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce, la ya'malu sihru illa ma'al anfusi al-khabithati al-munasiyati li tilka al-arwah. La ya'malu sihru, ba ya yiwa aikata sihiri, an gane ko, illa ma'al anfus, face sai da rayuka waɗanda suke al-khabitha, munana. Ba mai iyansa sai mai mummunan zuciya. Almunasiyati ne ko almunasabati? Almunasabati li tilkal arwah, eh, almunasibati, waɗanda ta dace ta daidai bi tilkal arwah, da waɗancan zukata munana. Idan zuciya bata dace da irin mayagun zukata irin ta mutum ba zai iya yin sihiri ba. Shi yasa idan mutum akwai tsoron Allah a ran shi, duk girman laifi zaka ga cewa shi ba zai iya, ya gummace faɗi gaskiya a yi mai da abin da za a yi mishi. Akwai wani dattijo, wasu anan cikin kudu za su iya sanin sa Allah. Gadi yake yi. Da aka zo su biyu suke gadi, sai aka zo aka kashe wani a inda suke gadi din, aka bar gawan a wurin. Aka kai magana ta kai, aka kai su kotu su masu gadin. To lauyoyin da aka ɗaukan mishi sai suka tsara, suka ce mishi ga abin da suke so an je kotu ya faɗa. Shine ya ce lokacin da abin ya zo aka yi kaza ya kaza, kuma alhalin bai zo aiki ba ne a daren. Kun fahimta? Shine da aka tsaya gaban kotu, alkali ya ce ya bayani, kawai sai jikinsa ya fara kyarma. Kawai sai aka je na cewa, kai, gara a kashe ni in sha wahalar duniya da in je lahira gaban Allah. Ya ce ga abin da lauyoyina suka ce in faɗa, amma tsakani da Allah ga abin da ya faru. Sai faɗi gaskiyar magana, jikinsa na rawa, na san shi. Sai alkali ya ce mu kuma sakamakon gaskiyarka za mu nemi sausauci. Ma'abota haƙƙin mata lille sa suka ce sun yafe ke. Suke sun yafe mishi, sun fahimci ba da gangan ba ne, rai kuma ta riga ta tafi, Allah ya mata rahama kawai. Kun fahimci magana? Wannan gaskiyan guda ɗaya ta fitar da shi. To duk wanda zai sihiri sai in yana da zuciya irin waɗancan lalatattun zuciya na masu yinta. Wa qala aidan, a wani wurin Malam Ibn al-Qayyim ya ƙara cewa al-qulubul muzlima, zuciya waɗanda take mai duhu, hiya mahallu shayatin, ita ne wurin matattaran da shaidanu suke zama. Wa buyutuhum, kuma nan ne gidajen shaidanu, wa ma'awahum, kuma nan ne matattaransu. Duk inda zuciya ta zamto akwai duhu da zalunci a cikinta, to shaidanci zai zauna a ciki. Shi yasa ko mutum ya ganye laifi yana tsorata yana kaza, to kar a bar shi inda zai daɗe a inda ake laifin. Yanzu misali mukan je ziyara gidan yari, sai mu taras da yaro ko wani an kawo shi gidan yari, amma a tsorace yake, a kiɗime. To irin waɗannan ana sauri, suna daga cikin waɗanda muke belinsu, saboda in ka bar shi bayan sati 2 wani ma zai hore mai kunni, shikenan ta ya zama mai gida, ko an fitar da shi sai ya sake aikin ya dawo. Ina fata kun fahimta. Yawwa. To malai ce as-sahiru ahmaqun nas, mai sihiri shine wanda yafi kowa wawanci a cikin mutane. Ahmaq shine wawan mutum, an gane ko? Dolo, dolanci mana, ya zaka ce aikin da Allah ke yi za ka yi, kuma dan me mutum zai saki duniyarsa lahiran shi saboda duniya? Ai wannan wawanci ne. Allah ka tsare mu. Wa aqalluhum aqlan, sannan kuma yafi kowa ƙarancin hankali a cikin mutane. Wa afsaduhum fikran, kuma yafi kowa lalacewan tunani, tunanin shi yafi na kowa lalacewa.
Yuqaddimu al-ajila, kar in manta, akwai na taɓa muku littafi Ramadan ɗina da na yi a nan na ƙarshe kafin ku fara zuwa Gombe, Ahkamul Maulud. Mun taɓa shi, hukunce-hukuncen haihuwa. A wurin tafsiri muka yi? Wurin tafsiri ne ko? Mai wani haji, muna da bidiyon shi complete? Babu? Yaro. To, na dai sa a nemo littafin, saboda na ga akwai bukatan shi, tambayoyi sun yawa. Na sa a nemo, kuma kila mun yi sa kafin mu tashi ma za su iya kawowa. Saboda haka da yiwuwan za mu duba mu ga mu sa rana ɗaya ko biyu mu karanta muku littafin saboda amfanin shi. Allah ya sa mu dace. Yuqaddimul ajila, yana gabatar da wadda take mai gaggawa, ita ce duniya, alal akhirah, akan wanda take mai nisa, ita ce gidan lahira. Kalla bal tuhibbunal ajila wa tadharuna al akhirah. To mai sihiri kullun shi fatan shi ya samu duniya, yana manta cewa abin da yake asarar lahira ne. Litaqiqi matami'a, kuma duk wannan gabato da duniyan da tozarta lahiran yana yin shi ne don tabbatar da kwaɗayi wahmiyatin fil hayati, wanda yake kwaɗayi mai rikitarwa a rayuwa. In an bar mutum ma da duniyan, yana je na gani wata rana ba za ta ciwu ba, ko akwai ta, ko an tara mai ita, akwai lokacin jin daɗinta, ko da ita da an kai matakin shi kenan, sai dai kuma ya haƙuri. Allah ya sa mu dace. Wa yuqdimu ala amalin ya'lamu anna masirahu ila an. Wa yuqdimu, kuma yana gabato da ala amalin, yana gabatowa akan wani aiki wanda ya'lamu, shi fa mai sihirin nan wallahi ya sani cewa anna masirahu, makomarsa in bai tuba ba, ilan nari, yana kaiwa ne zuwa ga wuta. In dai ba tuba ba, to yana kai kansa ne ga wuta. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce, qallama yata'atta as-sihru biduni nau'i ibadati shayatin. Qallama, kaɗan ne, ya ta'atta sihru, zaka ga mutum ya aikata ko ya zo maka da sihiri, biduni nau'i ibadati lishaitani, ba tare da wani nau'in bauta na shaidan ba, ko ka ji ana faɗin wasu kalmomi na shirka, ko a sa a aikace ma aikata ayyukan da shirka ne aikata su ɗin, wa taqarrubin ilaihi, da kuma yin wasu abubuwa na kusanci ga shaidan ɗin, kamar a ce a rubuta aya kaza da jinin haila. Kaga wannan neman kusanci ne da shaidanu, da an yi ko za su zo. Shine ba da misali ya ce in ma bi dhabhin bismihi, ko dai ya sa mutum ya yanka da sunan wannan shaidanin, a ce in za a yanka dabban a ce kaza. Ba za mu ba da misali ko ɗaya ba, kun fahimta? Sai in za a yanka a kalli wuri kaza, a ɗaga murya a ce kaza, sai a yanka dabban. Aw bi dhabhin yuqsadu bihi huwa, ko kuma da wani yanka da zai sa a yi amma shi za a nufata da yankan. In za a yanka, a yanka da niyyar shi ya ce a yi, da haka shi aka yi ma yankan. Wani ma har sunan shi zai faɗi, ya ce ambaci sunan shi maimakon sunan Allah. Fa yakunu dhabhan li ghairi Allah, da wannan sai ya kasance yankan nan da aka yi yanka ne ga wani Allah, shikenan an yi shirka. Suratul An'am: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman? Lillahi rabbil alamin. Da yanka da sallah dukkan su ana idan Allah ne. To ta ina mai yin ma wani ba ne ba? Shine Allah ya ce shi ke arziki, ko ba haka ba ne? To kudurce wannan kadai a rai matsala ce. Jama'a, as-sahiru, mutumin da yake sihiri, yattasifu bi ahqaris sifat, yana siffanta da mafiya kaskancin sifofi, yana siffanta ne da mafiya kaskancin sifofi, allati yattasifu bihal bashar, irin wanda mutane suke siffanta da shi, gara mai kwana akan bola da shi. Kun fahimta? Nashi kaskancin ya wuce duk inda ake tsammani. Wahiya, sifofin ko da ake nufi na kaskancin nan su ne kamar haka. Na farko, alkadhib, ƙarya. Ƙarya, yana ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yi rantsuwa da Allah ce bayan da za a yi muminin da ya imani da Allah da rana na ƙarshe zama maƙaryaci. Kun fahimci magana? Ya zamto a ce ɗabi'ansa tutur maƙarya yake, da ya magana ƙarya yake yi. Wanda ma yana cikin daga cikin siffofin munafukai ko, wa idza ahdatha, in ya tashi magana sai ya ƙarya. Kaga boka kenan yana da hatta siffa ta munafurci, don suna yi din. In suka faɗi gaskiya ɗaya sai su cakuɗa da ƙarya mai tarin yawa.
Fayakdhibu ala man ya'tihi bil akhbar al mazifa al muzayyafa, sai rinka ba da labari ga wanda ya je wurinsa da nufin ya masa wani abu, bil akhbar, ya rinka gaya mishi wasu labarurruka, al muzayyafa, wanda suke na ƙarya, ma'ana fake news. Kun fahimta? Ya rinka gaya mai manganin da ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne su a zahiri. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, magana ƙare kenan, kamar yadda manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce fayakdhibuna ma'aha mi'ata kadhiba, sai su haɗa da maganan da suka ji guda ɗaya na zartaswa na da mala'iku suka yi. Dama nan sallallahu ya ce sukan taka, farkon hadisin, sukan taka wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani, su kansu tsani har sai sun ji na daga abin da mala'iku suka ambata, sai su sako su gaya ma masu sihiri, su kuma sai su hada da ƙarya mai tarin yawa. To shine Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yakdhibuna ma'aha, sai su yi ƙarya a tare da ita. Ita wanne? Gaskiya guda ɗayan da suka ji. Mi'ata menene? Kadhbatin, ƙarya guda 100, sai su hada da guda 100. Wanda ko dama ya riga imani da su, ko da guda 1000 suka hada zai yarda. Dan an yi ba a gani ba, ai sun faɗa ya an ga yayo guda ɗaya, to shikenan. Daga nan shikenan sai mutum ya biya hau. Malam ya ce muttafaqun alaihi, Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi din. As-sahiru, shi mai sihiri fa, ya ta'ala ala ghairihi bi sifatil kibri. Ya ta'ala, yana ƙaryan ɗaukaka. Yasa aka ce yana ƙaryan ɗaukaka? Saboda a zahiri kaskantacce ne shi, ba abin da yake iyawa illa bi idnillah. An gane ko? Shi mai sihiri yana ƙaryan ɗaukaka ala ghairihi, akan wani shi. Yakan ma waninsa ƙaryan ai su sun isa, suke kashewa, suke rayawa, kuma su duk wanda ya taba su ma ba zai kwana lafiya ba. Lajikan Malam Rabi'u Daura da rahama. An je wa'azin Izala wata rana a wata jiha, kawai aka ce to ai sauri a tashi kafin ƙarfe 10. Ya ce a'a, mu da muka zo wa'azi. Suka ce ai ojuju dodo ne zai fito. Yana fitowa, ya ce a'a, to shi ma sai ya zo wurin wa'azi ai. Suka ce malam, za a mutu in ya fito. Ya ce a'a, ba mai mutuwa sai kwanan shi ya kare. Aka yi, aka yi, suka ce 10 fa in ta yi da matsala. Ya ce ba matsala, 10 fa malam. Wasu ma suka fara gudu, ya fara guduwa. 10 na yi kuwa suka ce, ya ce in ta ina yake zuwa? Aka ce kan wata katuwan bishiya, kuka ce ma. Malam Rabiu Daura, malamin tauhidi, Allah ji kansa da rahama. 10 na yi ko ya fara jin motsi a kuka, ya ce kai, ya zo kuwa. Aka ce, ya ce na ɗan agaji. Aka ce gan ɗan agaji shi, ce gane, ce zo mu hau mu gan shi, shi ma mai wa'azi. Haka ne ma Rabiu Daura ya taka, ya hau, yana hawa ce a to ani ban ga kowa ba. Ƙaran nan da ake ji, ce sai ga tarin gashin kaza da wai a cikinsa yake jin motsin. Ya ce ma da agaji, kana da tocil? Ya ce haska, haska, ban sanda, hasko mun. Ya haska, ya ce da na warware sai ga su gwazalma da me duk aka tattara aka sai aka eje. Sai ya ce to ai na ji shiru kuma, ojuju hito mana. Shiru. Ya sauko, ya ce kai jama'a, ƙarya ne, tsutsotsi kuka tsoro, tsutsotsi kuke tsoro a garin nan. Dalilin da ma suka musulunta kenan. An gama lissafi kawai Malam Rabiu Daura ya mutu ya gama. Allahu akbar. Bawan Allah, Allah ji kansa da rahama. Ya ce to ba tsoron kowa sai Allah. Allah ne kaɗai mai yi. Allah ji kanshi, Allah ji kan sauran malamanmu na sunna baki ɗaya. To mai sihiri yakan yi ƙaryan ɗaukaka akan waninsa bi sifatil kibri, ta hanyar girman kai. An gane ko? Mutane kana girman kai. Allah ce wala tamshi fil ardi maraha. Ko? An ce innaka lan tablugal jibal, innaka lan takhriqal arda wa lan tablugal jibala tula. Duk isanka ba kai ka taka ƙasa ta fashe ba, kuma duk tsayinka da jin ka isa da girman kai ba kai saka taɓo sama ba wurin tsayi. Allah ya gama magana. Qala subhanahu, jama'a, Allah maɗaukaki ya ce illa iblisa, face iblisa, istakbara, da yima Allah girman kai, wa kana minal kafirin. Sanadiyar wannan sai ana wuce nan aiku. Wa huwa adallu makhluqin lishaitani, haka ne? Kuma shine mafi kaskancin halitta ga shaidanu, wa akhwafuhu minhu, kuma mafi tsoro a wurinsu. Tun daga rana mijinta.
Kafin ya rasu yana da dukiya, ya zo ya mutu. Sai da ya buɗe wani wuri a gidansa ya ce ta yi lissafin abin da take ga za su iya ci har su mutu, in za su tsawon rai shekara kaza, wallahi ya tara mata kuɗin. Ya tara ya rufe mata. Ta kasa haƙuri, ta dinga sihiri bi bi, rana ɗaya ta haukace ta bi titi ya mutu. Har titin da take zama ni sai da aka gaya min a garin, aka ce in je zan ganta tsirara. Na ce ba amfani, bai da amfani, in ka ji shi kenan. Ba irin maganin da ba a yi ba, ina ai yadda za kake da Allah ya fushi da ke, yadda za ki sulhu da Allah, ki ƙoƙari kake yadda, saboda Allah halim, Allah yana da haƙuri da juriya da kawaici. Amma in yi kamu, kai, inna batsha rabbika la shadid, kamun Allah ba a fita. Allah ka tsare mu dan tsarkin sunayenka. Hal as-sahiru ya'ishu sa'ida? Malai ya tambaye mu ya ce, hal shin as-sahir, wanda ke yin sihiri, wai ga tambaya, ya aishu sa'idan, yana ko rayuwa cikin rabauta da jin daɗi? Sa'id shine.